نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 18 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2026. Yau rana ce ta Asabar da za mu fara karatun littafi muhimmi mai suna Al-Muktafa fi Ahadisi Shama'ilin Nabiyil Mustafa a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Sani Kabara. Allah ya ji kansa, Allah ya marhama. Wannan littafi, kamar yadda na ce, karatu ne muhimmi daga wanda yana daga cikin karatuttuka da ya fi kowane karatu muhimmanci. Littafin da aka ce za a yi bayani akan Annabi, halittar Annabi, siffofin Annabi, ɗabi'o'in Annabi, halayen Annabi, abinda wannan littafi ya tattare mana kenan. Kamar yadda muƙaddimar littafi da ita ake farawa za a fara don an fi fahimtar littafi, to mu ma za mu fara daga muƙaddimar ne. Za mu ji, ba sai na yi bayani ba, a muƙaddimar za mu ji yadda littafin yake. Malam ya fara da muƙaddima, shine feji na farko kenan. Bayan ya ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", sai ya fara da muƙaddima cewa "Alhamdulillahi zil fawadil wal minnati, ba'asa ilaina rasulan minna yatalu alaina ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimuna alkitaba wal hikma, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi khairul ummati, amma ba'du." Takaitacciyar godiya ga Allah ya fara. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, zil fawadil wal minna, ma'abucin falala, wal minna da baiwa. Ubangiji ma'abucin falala ne, sannan ma'abucin baiwa ne. Ba sa ilaina rasulan minna, ya aiko mana jakada daga cikinmu, ai daga cikin mutane, daga cikinmu ya aiko mana, ba wai aljani ya aiko mana ba, daga cikinmu mu mutane ya aiko mana annabi. Ya talo alaina ayatihi, da yake karanta mana ayoyin Alƙur'ani, wa yuzakkina, yake tsarkake mu, wa yu'allimuna alkitaba wal hikmata, yake sanar da mu Alƙur'ani da sunnoni. Alhikima anan maganganun da suka fito daga bakin Annabi na yin bayanin Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani. Malaman tafsiri gaba ɗaya suna fassara alhikima da mai anan sunna, wanda addini baya yiwa sai da Ƙur'ani, sai da kuma sunnar Annabi. Idan ka ce Ƙur'ani kaɗai za ka kama, to in tatsi ne kenan. Su ake cewa yan tatsi ne, su ake cewa khawarijawa, su ne za ake cewa irin su masussuka. An gane kira zuwa Ƙur'ani kawai. Wale hikimata, haka ya sauka a Ƙur'ani da hikima. Hikima kuma ita ce sunnonin Annabi, shine maganganun Annabi, shine hadisan Annabi waɗanda suka tabbata, suka inganta daga wajensa. To Annabi dama abin da yake koya mana kenan, yana koyar da Alƙur'ani, sai ya mana bayanin Alƙur'ani, shine sunnoni. Sallallahu alaihi, Allah kai salati ga Annabi, wa ala alihi, da alayansa, wa sahabihi, da sahabbansa, khiratul umma, sune zababbun al'umma. Sabon Annabi gaba ɗaya ba wanda ya fi su ɗaukaka, ba wanda ya fi su daraja a wajen Allah. Amma ba da ya ce bayan wannan ya gabata, faqad akramani Allah ta'ala bi tawfiqihi, shi mai littafin nan yake faɗa, ni ma kuma Allah ya mun din. An gane, amma lafazin na mai wannan littafin ne, yace Allah ya karrama ni, Allah ya girmama ni, bi tawfiqihi, da dacewarsa. Me ya karrama ni da shi? Tadarisa kitabi Shama'ilin Nabiyyi lil Imam Tirmidhi, koyar da littafin Shama'ilin Nabiyyi na babban malami Imam Tirmidhi, wanda mashahurin malami ne, malamin hadisi, kai ba wanda bai san shi ba, sai dai an kai dan masassaka ne. Amma an baka ba da an ce ma kutubu sitti, to Imam Tirmidhi yana ciki.
Za a ce ma Imamul Buhari, Sahihul Buhari, Sahihu Muslim, sai a ce Sahihun Nasa'i, ba a ce sahihu kai, Sunanin Nasa'i. Malamin hadisi yana fara gabatar da Sunanin Nasa'i bayan Buhari, sannan sai me suka ce? Sai ka sa Tirmidhi ko kuma ka ce Abu Dauda, Sunan Abi Dauda, sannan sai Sunan Tirmidhi, sannan sai Sunan Ibn Majah. Waɗannan su ake ce musu kutubus sitti. Duk mumini, duk gangariyan mumini, an gane, lalle a samu littafan nan a gidanka guda shidan nan, saboda in ji, an gane, Imamun Nawawi, in ji Ibn Salahi, Salahu Ibn Salahi mai muqaddima ta Ibn Salahi, babban malamin hadisi ne, da shawaran manya-manyan malaman hadisi sun ce ka kutubu sittin nan, idan ka san su ka fahimci addini. Zai wahala a yi ma wata fatawa ta addinin Allah da babu a ciki, saboda gaba ɗaya daman, an gane, hadisai suka kawo na hukunce-hukunce, kuma dama abin da ake buƙata kenan. An gane, ba hadisai ne na falala ba, hadisai na falala kaɗan ne. Hadisan duk da suka shafi duk wani hukunci da ka sani, tun daga kan abin da ya shafi tauhidi, sallah, zakka, azumi, aikin haji, shawaran ma'amaloli na rayuwa, abin da ya shafi aure, ya shafi ciniki, ya shafi ma'amala ta rayuwa, malam, akwai bayanin wannan abin a cikin kutubu sittin nan. Yasa idan ka san su, to da wahala a yi ma fatawa addini baka sani ba. Shawaran kuma sai ka ga ziyada ce, ƙari ne. Duk wani littattafi da zaka ɗauko na hadisan Annabi, sai ka samu asalin wannan hadisin yana cikin waɗannan kutubu sittin, maimai ne. Yasa suka ce ku tsaya ku yi dandake ku fahimci waɗannan littattafai guda shida. An gane, hadisai ne aƙalla wajen miliyan a ciki, wajen miliyan da suka tattare, to sun ishe ka addini. An gane, kuma da wahala a ce a yi ma fatawa baka ba da amsa ba. Don haka ku yi ƙoƙari ku siye su, ya zama suna nan a ɗakinka kuma kuna koyan su. Ku karanta Sahihul Buhari, alhamdulillah mun yi su shekara wajen 16 muka ɗauka muna yi. Yanzu muna Sahihu Muslim, mun yi Sunan Abi Dauda, mun yi ainihin wato Sunan Tirmidhi, yanzu haka muna ciki, sannan muna Sunanin Nasa'i, sannan muna Sunan Ibn Majah. Burina da fata na nima Allah ya kaddara kafin mutum haɗa su. Idan muka haɗa su, to shikenan mun gama. An gane? To kamar yadda malamin nan ya ce, Allah ya min karama, ya girmama ni da koyar da littafin Shama'ilul Muhammadiyya, haka ake ce mara, na me? Na Imamu Tirmidhi. Kamar da ya ce ma mashahurin malami ne. An gane ko? Littafinsa kusan gaba ɗaya kamar Buhari ne kaɗai zai fi shi, don shi littafinsa ya kawo hadisi sai ya kawo fiƙihu. An gane, sai ya tattauna akan fiƙihun waɗannan hadisai. Yanzu haka muna yin sa kullum da asuba, ina fata an gane, a kwana 3 muna yin sa. Allah ya datar da mu. To ya ce Allah ya karrama ni da koyar da wannan littafi na Imam Tirmidhi. Shine nace lafazinsa ne, ni ma Allah ya mun wannan karamar, domin na koyar da shi akalla sau biyu a Madatai, na koyar da shi a nan Sharaɗa, mun koyar da shi, haka ne malam, mun yi saukarsa. An gane? To shi ma malamin wannan sai ya ce ni ma Allah ya karrama ni da koyar da shi. Wa quturiha alayya, sai aka ban shawara, aka ce an antakhaba, in zaɓo, mi'ata hadisin, hadisai guda 100, min ahadisi shama'ili, daga wannan littafi na Imam Tirmidhi. Sai aka ban shawara, malam, lalubo mana hadisai guda 100 mana, ka rairayo mana su. In an ce an intakhaba, al intikhabu zaɓe, sai an zaɓa, an darje, an darje. To abin da malamin nan yake kenan, ya ce wannan shawara aka ban, sai ko na yi. Fa ajabtu sa'ila, sai na amsa wanda ya mun wannan roƙon, wanda ya mun wannan tambayar, sai na amsa masa. Shine ma'ana, an gane, was'altullaha taysira, sai na roƙi Ubangiji Allah ya yassare mun, min duni mani'in, kada wani abu ya hana ni, wala ha'ilin, kada wani abu ya tsare ni, ya bani dama rairayo hadisan da suke bayani akan siffofin Annabi, ɗabi'o'in Annabi, halayen Annabi guda 100. An gane? Dan me ya ce fa jama'atu, sai na tattaro mi'ata hadisin, hadisi 100, minal kitabi, wannan aldin da ya sa daga wancan littafi mai suna Shama'ilul Muhammadiyya. Littafi ne mai ɗan girma haka, zai yi girma haka malam, ina fata an gane. Muhammadu Nasiruddin Albani ya tahqiqin sa, ya ware mana sahihan ciki, ya ware mana dhaifan ciki. An gane? Malamai da dama sun masharhi. Ina da sharhohinsa akalla guda uku, an gane, muhimmai, kuma na karanta sharhohinsa akalla za su yi 10, waɗanda waɗansu a waya, an gane, na PDF haka na karanta, waɗanda nake da su a gida akalla guda uku ina da su.
Malam ya ce tajma'u akasaru aw akasara awsafin nabi. Waɗannan hadisai guda 100 za su tattare mana mafi yawan sufofin annabi. Shikenan. Allazi unzila alaihi alkitabu, wanda aka saukan mada alqur'ani. Ya hafazuhu talabatu alkibaru, dan ɗalibai manya manyan ɗalibai su rinka karanta wannan littafi su samu su haddace shi. A ce ka haddace hadisi 100 da ya shafi rayuwar annabinka, ya shafi siffofin annabinka, ai shikenan ka caba. Wa yulqinuhu almuallimuna lisigari, a samu malamai su lakanta wa kuma ƙananan yara, su ma a lakanta musu su haddace irin a islamiyoyi. Shine ya ce wa yakunu muqarraran, ya zama muqarrar, ya zama syllabus da za a rinka koyarwa fil katatibi, a makarantun allo, shine katatibi. Wa madarusan, ya zama abun koyarwa fil maharibi, a masallatai, kamar irin wannan masallaci yanzu. Maharib jam'i ne na mihrabu, ƙwaya ɗaya kenan. Idan an ce maharibu, masallatai. Wallaha arju, Allah shi kaɗai nake ƙauna. Shine a nan wajen wallaha zaka ce, kada ka ce wallahu. Wallaha arju, an gane, Allah shi kaɗai nake ƙauna. Irin wannan takadimi da ta'akhirin nan yana ba da wata ma'ana ne ta musamman, ya fi ka ce arjullaha. Idan ka ce arjullaha yayi a larabci, amma ka ce wallaha arju ya fi ka ce arjullaha. Kamar iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'inu, ba a cewa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. In kai haka ma yayi a larabci, an gane. Amma me hikimar takadimi da tahiri irin wannan? Wato yana nuna hasar ne, Allah kai kadai nake buri, kai kadai nake ƙauna, don haka bana biye biye kenan, bana ƙaunar wani kuma, Allah kai kaɗai nake ƙauna. A nan wajen idan ka ce wallahi arju, to muna sa ran ba za ka ƙaunaci kuma wani ban ba Allah ba. Saɓani idan ka ce arjullaha, zai iya yiwa bayan ka ƙaunaci Allah ɗin kuma kana ɗan ƙaunar wani, kana ƙaunar wani kuma ya ma wani alkhairi. Shine ma'ana a nan. Ina ƙaunar Ubangiji subhanahu wata'ala, ina fata a wajen Allah, ina sa rai a wajen Allah, an yaj'alahu amalan salihan, ya sanya wannan aiki da ne malam aiki ne na gari. Jama'a, shine ƙarshe. Duk mutumin da ya yi ibada, idan aikin ba nagari ba ne, sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, ba dan Allah aka yi ba, to Allah ba zai karɓa ba. Sai yasa wa kana Sayyidina Umar ibn Khattab, na taɓa gani a wani littafi sunansa Khutwatun ila Sa'ada, ya ce wa kana Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya kasance akasaru du'aihi, mafi yawan addu'ar da yake yi yana cewa Allahumma ja'al amali kullahu salihan. Wannan yana da muhimmanci mu ringa wannan addu'ar. Allah ka sanya aiki na gaba ɗaya ya zama nagari ne. Idan aikin ka ba nagari ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Sannan sai ya ce waja'alhu liwajhika khalisan, Allah ka sanya shi ya zama kuma dan kai na yi shi. Shine sharadin guda biyu, an gane. In waɗannan ayyukan, in abubuwan nan guda biyu babu, wa man ya'mal amalan salihan, na fatan an gane, haka Allah ya ce, wanda ya aiki aiki nagari, an gane ko, sannan kuma an gane bai yi shirka ba, shine ya zama khalisan, to shi Allah yake karɓa. Allah yana karɓa aiki nagari ne, kuma yana karɓa aikin da aka yi dan shi. Shine sai na Umar yake cewa Allahumma ja'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wala taj'al li ahadin fihi shay'an. Wannan addu'a sai na Umar yana yawan yinta. Jama'a, mu yawaita yinta mu, wanda mutukar ka je wa Allah ba aiki nagari, ko kuma a ga aikin nagari ne amma ba dan Allah ba, fanko ne. Waja'alnahu haba'an mansuran, Allah ya ce, Allah zai ce kai shi wuta kawai. An gane yadda an gane in baka yi wasa ba, an gane inda Fir'auna ya dawama haka zai dawama wutar jahannama, saboda ba yayi dan Allah. Ibadar da yake ba dan Allah yake ba. Aiki nagari kuma, in an ce ibada ta gari, aiki ta gari, ita ce wacce ta dace da koyarwar annabi. Shin ka yi ta yadda Allah ya ce ayi? Ka yi ta yadda annabi ya ce ayi? Shi ake cewa amalun salihun. To sai na Umar yana wannan addu'ar, sai sa zaka ji duk malamai kowa yana cewa Allah sanya mana aikin nan ya zama aiki na gari ne, kuma Allah ka karɓe shi. Shi kuma Allah ba zai karɓa ba in ba a yi mai, ba a kulla niyya kyakkyawa ba, ba a yi dan shi ba. Ya ce Allah ka sanya wannan aiki da na yi amalan, aiki salihan nagari, wa juhudan mutaqabbalan, ya zama wani ƙoƙari ne da na yi karɓaɓɓe a wajen Allah. Wa an yudkhilani, ya shigar da ni, tahta qawlihi, ƙarƙashin faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce nadarallahu imra'an sami'a minna hadisan Fa ballaghahu kama sami'ahu, addu'a ce annabi yayi. Nadara, Allah ka haskaka, imra'an, mutumin da sami'a minna hadisan, ya ji hadisi daga gare mu, daga annabi yake nufi, fa ballagahu, ya isar da shi, kama sami'ahu, kama yadda ya ji. Kaga da buƙatuwar ka ji hadisin yadda annabi ya faɗa, da buƙatuwar ka sanar da shi irin yadda annabi ya faɗa. Don haka wannan sai hadisi ingantacce, jama'a. Sai yasa wajibi ne in zaka koyar da hadisin annabi ya zama gangariya ne, ya zama ingantacce ne daga annabi. Idan ba ingantacce ba ne, ka faɗa jama'a ka ce bai inganta ba, in ba ga ba kai wa annabi ƙarya, wanda kuma da yawa annabi ƙarya ta na matsugunin sa wutar jahannama. Sai yasa malaman hadisi sun yi taka tsantsan, kuma sun ware mana, sun rubuce mana. Idan ma ba yi da inganci za su gaya ma, za su ce wannan hadisin a yi sanadinsa akwai kaza, akwai kaza, bai inganta ba. To sai yasa malamin nan ya ce ne ƙoƙari na tato hadisai daga cikin shama'ilin nan gangariya sahihai ya tattaro, domin shi Imamu Tirmidhi bai alƙawarin zai kawo ingantacce ba, a ya kawo ingantattu, ya kawo kuma waɗanda ba su inganta ba. Ana ganewa? Don haka sai ya ce na tato sahihai ingantattu, ina son in shiga cikin me addu'ar annabi da ya ce Allah haskaka, haskaka wa mutumin da ya ji daga gare ni ya kuma isar kamar yadda ya ji daga gare ni. Shine sharadi. Duk mutumin da ya kawo hadisin annabi gangariya sahihi irin yadda annabi ya faɗa haka ka faɗa, malam, rayuwarsa za ta yi albarka. Dan da ya ce Allah ya haskaka shi, ya ce ya haskaka zuciyarsa, ya ce ya haskaka fuskarsa, ya ce ya haskaka iyalinsa. Malamai suka ce amini. Duk hazafu muta'alliqil fi'li yufidu al-umuma shine ka'ida. Wannan ka'ida ce ta usulu, ka'ida ce ta malaman nahwu. Duk lokacin da aka faɗi fi'ili amma muta'alliqin fi'ilin sai aka share shi, ba a ce yanzu a nan nadara Allahu imra'an kawai aka ce, ba a ce Allah haskaka fuskar mutum ba, Allah haskaka zuciyar mutum, Allah haskaka dukiyar mutum, Allah haskaka iyalin mutumin da ba kawai aka ce Allah haskaka mutum. To a nan wajen komai da ka sani sai ka shigar da shi a ciki, ya shiga. Allah zai haskaka zuciyarsa, ya haskaka fuskarsa, ya haskaka dukiyarsa, ya haskaka rayuwarsa, ya haskaka iyalinsa. Malam, ka ji falalar karantar da hadisin annabi kenan. Duk mai karantar da hadisin annabi amma fa ingantattu zai shiga cikin wannan addu'ar. Za ga rayuwarsa tana kyau, komai nasa yana sharshar, yana walwala, yana komai, albarkacin koyar da sunnar annabi sahihiya ingantacciya. Mu ma Allah kai mana. Malam ya ce wa qad sirtu fi hadha alkitabi a tariqata al'atiyata. Na bi wannan hanyar a cikin wannan littafi, dan wajibi ne wannan mukaddama ita ta saka fahimci littafin nan. Ana ganewa? Ba a koyar da littafi ba karanta mukaddamarsa ba. A mukaddamarsa zaka ga sharaɗansa, zaka ga tsarinsa, zaka ga duk yadda ya tsara. Yace na bi wannan hanya a wajen tsari na wannan littafi. Na farko dai taharraitu lafazar sahihaini, na yi ƙoƙarin zaɓo lafazin Buhari da Muslimu, shine sahihaini. Na yi ƙoƙarin duk hadisin da zan zaɓo a cikin Shama'il Muhammadiyya, hadisi ne wanda Imamul Buhari da Imamu Muslim sun haɗa wajen rawaito shi. Wannan shine ƙarshen inganci a hadisi. Duk hadisin da aka ce ma muttafaqun alayhi, Imamul Buhari da Imamu Muslim sun haɗa rawaito shi, malam, duk duniyar malaman addini sun yadda wannan hadisin ya fi kowanne inganci. Ya ce ko kuma au ahadihima, ko kuma in ban zaɓo ma wanda suka haɗa ruwaya ba, to zan zaɓo ma wanda ɗaya daga cikinsu ne ya rawaito, imma Imamul Buhari wa imma Imamu Muslim. In kana la hadisi fi sahihaini, in dai hadisin a cikin sahihaini yake, to zan zaɓo ma, zan ka fara kawo ma shi, wanda baya ciki shikenan sai in ƙyale shi. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ce ma kana min harij a hadisi sahihaini, idan a wajen hadisin sahihaini yake, baya cikin Buhari da Muslim, baya cikin Buhari ko Muslim, to faqad kitafaitu bis sunanil arba'ati. Yace to na isu da kuma sunanul arba'a, su ne cikamakin waɗancan hadisai guda biyu da nace muku su ake cewa kutubus sitti, su ake kiransu sunanul arba'a, su ne sunanin Nasa'i, sai ka ce sunanin Abi Dauda, sai ka ce sunanin Tirmidhi, sai ka ce sunanin Ibn Majah. Na sha gaya ma, kar ka yadda ce gidanka babu su. Ɗanka zai taso ya ce, kai, babana sunni ne, babana ya fahimci annabi, babana yana ƙaunar annabi, babana ba ɗan Shi'a ba ne. An gane da kyau ko? Ba mutu.
Ba shi ma ya bi diddigin hadisai, an gane ko? Ya bi diddigi, ya tabbatar da ingancin wanda suka inganta, wanda kuma bai inganta ba ya tabbatar mana bai inganta ba. Duk wannan sun yi ne don sauƙaƙawa al'umma. Ya ce to ni ma na yi amfani da irin wannan, an gane, ta sahihin da malamai suka yi, ni ma ba sai na sha wahala ba. Walam azkur hadisan, ya ce ban ambaci wani hadisi a littafin nan ba, illa wa huwa musahhahun, sai wanda aka inganta shi, aw maqbulun, ko kuma wanda malamai suka karɓar, inda ba'd al-a'immatil kibari, a wajen manya-manyan malamai. Duk hadisin da zaga na kawo ma, malam, ka samu nutsuwa, na iya ƙoƙari na na kawo ma hadisin da ya tabbata a wannan dan littafi da za mu karanta. Na huɗu, zittu fi akhir kitabi, na ƙara a ƙarshen littafin nan nawa fasalan, wani fasali, mulhaqan, da na riskar da shi. Awrattu fihi ahadisa qalilatan, na kawo hadisai kaɗan, min sahihaini, amma daga cikin Buhari da Muslim ne, aw min ahadihima, ko daga ɗaya daga cikin su. Walaysar fi kitabi shama'il lil Imam Tirmidhi, amma fa baya cikin littafin Shama'ilu na Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi bai kawo su ba, Allah bai kaddara ya kawo su ba. Wahiya, su kuma waɗannan hadisai da na kawo, min al muhimmati, suna daga cikin muhimman hadisai, liman yuridu ma'rifata shama'ilihi, ga wanda yake son ya san wato siffofin Annabi da ɗabi'o'in Annabi. Iktafaitu, ka'ida ta biyar, na isu bi zikirin sahabi hadisi, da kawo ma sahabin hadisi, ba na kawo ma isnadi kamar da Imam Tirmidhi shi yayi, sai da ya kawo haddasana wana an wana an wana an wane. Shi ni kawai a nan, tunda da mun akwai babban da ya kawo, tunda summarizing na yi, kawai zan kawo ma sahabin kawai. Wala azkuru tabi'iyya, ya ce ba zan ambaci tabi'i ba, illa li munasabatin, sai idan akwai wata munasaba, ka su'alihi lis sahabi, kamar idan tambaya yayi wa sahabi. To kaga in ba kawo wannan tambayar ba, ba za a fahimci hadisin ba. Aw zikruhu li fa'idatin, ko kuma idan ainihin tabi'in ya faɗi wata fa'ida, to wannan nakan kawo fa'idar. Na shida, ya ce bawwabtu litabawibati al-Imam Tirmidhi, ya ce ni ma littafin nan neman babi irin babin da Imam Tirmidhi yayi, wannan babin na ɗauka kawai ni ma na yi, fi kitabihi ash-Shama'ili, a littafinsa ash-Shama'il, illa al-fasal al-akhira, sai fasali na ƙarshe, al-mulhaqa az-za'ida, wanda nace riskar da shi ne, wanda nace za'idi ne. Faqad itamadtu fihi, shi na dogara a ciki, ala tabawibatil a'immati, akan irin babin da ayyimma suka yi, kal Buhari, kamar Imamul Buhari, fi sahihihi, a sahihinsa, wa Tirmizi, kamar Imamu Tirmizi, fi jami'ihi, a littafinsa Jami'u Sunan Tirmizi. To irin wannan sai na ɗauka ne musu wannan babun. Na bakwai, idza qultu muttafaqun alaihi, idan na ce ma muttafaqun alaihi, to fa muradi, abin da nake nufi, mattafaqa ala ihrajihi shaykhani, shine wanda manya manyan shehunai suka hada a wajen rawaito wannan hadisin, shine al-Bukhari wa Muslimun faqat. Dama wannan shine tsarin malaman hadisi. Duk inda kaji hadisi an ce ma muttafaqun alaihi, to ba ana nufin wai ayyimma ne da yawa suka haɗa kansa ba, a ayyimma ne guda biyu suka haɗa kai. Wa idza qultu, idan na ce ma akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, fal muradu, abin da nake nufi, kitabuhu al-Jami'ul Kabir, littafin sa babba mai wajen 04, wanda ya tattare hadisan Annabi, wanda na gaya ma in an ce ma Sunan Tirmidhi, to shi ake nufi. Sunan Tirmidhi kenan, hadisai ne wajen 7,000 a ciki da wani abu. Wa amma kitabuhu ash-Shama'ilu, amma littafin sa idan na ce ma Shama'ilu, fa huwa asalu ahadith hadha kitabi, shine asalin hadisan wannan littafi. Waliza, sai isa, la a'azu ilaihi, ba na rabawa in ce wannan hadisi yana cikin Shama'ilu, tunda dama shine asalin wannan littafi. Amma idan na ce ma akhrajahu Tirmidhi, to ba ina nufin a cikin Shama'ilu ya fitar ba, ina nufin a cikin littafin sa Sunan Tirmidhi, a nan ya fitar. Wannan shine takaitacciyar mukaddima da malamin yayi mana, wacce kamar yadda na gaya muku tana da muhimmanci. Tana da muhimmanci a littafi in za ka yi shi ka fara sanin mukaddama. To yanzu sai ya fara, sai ya ce babu ma ja'a fi khalqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, wannan littafi yana da muhimmanci domin za mu yi magana ne akan Annabi. To duk wani abu da za a yi magana a kansa, an gane, inda aka ce akan Annabi za a yi, to ya fi komai kuma muhimmanci.
To ya tattare mana ɗabi'ar annabi da halittar ma da Allah ya mar, siffofinsa. Yanzu wannan babi zai tattare mana. Babin da ya zo zai mana bayani fi halƙi rasulillahi, a cikin halittar annabi, yadda Allah ya halicci annabi. A asalan akwai hadisai guda 15 a cikin wannan babi. To amma shi sai ya tsamo mana guda biyar kawai. An gane da kyau ko? Shi a cikin Sunan Tirmidhi hadisai akalla guda 15 ya kawo, shi kuma sai ya zaɓo mana biyar. Ga su. An Anasin bin Malikin, an karɓo daga Anas ɗan Maliku radiyallahu anhu, kala ya ce kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance laysa bid dawil alba'ini, ba dogo ba ne kerere. Alba'ini shine dogo can kerere. Wala bil qasiri, ba kuma gajere ba ne. A wata ruwaya ya ce almutaraddidi, wada. Dan haka daga nan zaka fara jin matsakaici ne kenan shi. Shine za a ce rabatan a wata ruwayar. Shi annabin matsakaici ne, ba za ka sa shi a cikin irin dogayen nan ba, ba za ka sa shi kuma a cikin gajeru ba. Amma ban yana tafiya da dogo sai ka ga ya fi shi tsayi, in yana tafiya da gajere kuma ya fi shi. Na fata an gane. Haka tsarin da Allah ya wa annabi, ba a sa shi a cikin dogayen mutane, kuma ba a sa shi a cikin gajerun mutane. Saboda haka matsakaicin halitta komai Allah ya wa annabi. Wala bil abyadil amhaqi, annabi ba fari ba ne fat, irin farin nan, irin farin kamar zabiya, a ba irin wannan fari ba ne, fari ne da aka cuɗanya shi da ja. Sai isa kuma walaysa bil adami, ba kuma ja ba ne shi, irin jan nan gau. Wanda haka ja ne aka cuɗanya shi, fari ne aka cuɗanya shi da ja. Don haka zai baka jan annabi ja ne mai kyau, farin annabi, hasken annabi fari ne, haske ne mai kyau, shi ma matsakaici ne, ba can fari kwal ba, ba kuma ja wuri ba. Walaisa bil ja'dil qadadi, kaga ya gaya ma kalarsa kenan, kalar annabi. An gaya ma tsayi, an gane, da gajarta, an faɗa maka me kala, shi matsakaici ne, ba za ka ce fari kalba, ba za ka ce majja ba kuma. Hawar haka farinsa an cuɗan ya da ja, shine za ka ja wata rana cewa musharraban bil humrati, farinsa an cuɗan ya da ja, wanda haka sai ga fari ne mai kyau. Walaisa bil jadil qadadi, ya taba siffata mana gashin kansa. Gashin kansa irin na Rasulullah ba ainihin cukurkuɗaɗɗe ba ne irin na Hausawa, shine wanda yake da kauri. Aljadi alƙadadi siffa ce ta idea phone, kamar ka ce baƙi suɗuk, kamar ka ce cukurkuɗaɗɗe. Na fatan an gane ko? Irin ainihin gajeren nan na gashi, irin gashin mu Hausawa, idan ya fiye kauri shine ya ga yana gutsutsirewa ko sai ga yana irin mai caccakurewa, yana cuccurewa, shi ake cewa jad. To jad din ma kadad, an gane, idan ya zamo mai cuccurewa ne saboda yana da ƙarfi sai ya zama mai cuccurewa. Irin wannan gashi, irin gashin dujal kenan. A wata siffar annabi ya gaya mana dujal yana da gashi ja'adun qadadun. Annabi ba irin wannan gashi ne da shi ba. Don haka annabi ba yi da gashi mai kauri kenan, irin gashin Hausawa ba irinsa ba ne. Kuma wala bi sababi, ba kuma gashi ne siriri ba ya lolo irin na Fulani wani sa'in da za ka ga iska tana ɗaukarsa. Ana ganewa? Kaga shi ma kenan gashin sai na Rasulullahi menene? Sai ka ce matsakaici ne. Ina fata an gane, ba siriri ba ne, don in siriri ne shine sai ga iska tana ɗaukarsa. Idan kuma mai kauri ne sosai, to shine irin namu na Hausawa, mai irin mai gutsur-gutsur. Za a ga mu ba mu da gashi wanda yake yalash ko wanda ya tafi haka, ya tafi har gadon baya. To gashin annabi ba mai kauri ba ne, ba kuma siriri ba ne irin ainihin wato ya lolo, shi ma sai ka ce mai tsaka tsakiya ne. Sai yasa za ga gashin annabi mai kyau ne malam, har gadon baya yake tafiya. Basahu Allahu, Allah ya aiko annabi ala rasa 40 sanatan, lokacin da ya shekara 40. Shine ka'idar Allah, duk annaba yana aiko su in sun cika, sai yayin da suka cika suka kai shekarun 40. Duk sanda mutum ya 40 ya tabbatar ya cika, to kuma sai dai ka ringa baya, ba za ka ƙara ba ne a lokacin. To sai da shekara 40 kyankyan sannan Allah ya kawo annabi. Kaga duk wata masauliya ta aike zai iya ta. Dan aiko ka kana shekara 20, wataƙila baka cika ba, ba za ka iya ba, amma 40 ka kai gwarzon mutum. To sannan Allah ya aiko annabi.
Fa aqama bi Makkata 10 sinina, ya shekara 10 a Maka. Anan ƙasar ne ya rage mana uku. A wata ruwayar ya shekara 13 ne a ina? A Maka. Wa bil Madinata 10 sinina, ya shekara 10 a Madina. Wa tawaffahu Allah, Allah ya karɓi ran Annabi ala ra'sa 60 sanatan, yana ɗan shekara 60. Anan malamai suka ce a wannan ruwayar yayi ƙasar ne, ma'ana abin da yake tsirarin kai wai sai ya share su, sai ya ajiye sai ana yi. Akan ce ai yanzu dai an gane a taƙaice a ainihin wato irin me muke ce mar focus ko akan nazari, ai wani zai yi 40, to in 40 nan ko wani zai yi 60, to a 60 ɗin nan in ka je ka duba sai ka ga wataƙila ya ɗan haura 60 ɗin da ɗaya ko da biyu. An gane idan ba a kiyaye ba ne sosai shine ake irin wannan. Anas a nan bai kiyaye ba, akwai waɗanda suka kiyaye sosai, sai suka ce ya zauna a Maka shekara 13 ne, a Madina ya shekara 10, hagan kada 23 Annabi yana kira zuwa ga Allah. Amma kaga yadda addini ya zo nan mala, akwai wanda ya shekara 1000 yana kira zuwa ga Allah, Annabi Nuhu. Amma Allah bai bashi jama'a irin ta Annabi ba, Allah bai sa wa kiransa albarka irin na Annabi ba. An gane ko? Sai sa Annabi na daban ne. Shekara 10, shekara 23 yana kira zuwa ga Allah. Amma kafin ya rasu duk ƙasar Larabawa sai da addini ya je, duk ƙasar da ka sani ta Larabawa. Yana rasuwa saboda albarkar wa'ayinsa sai da na Abubakar ya dasa, sai da na Umar ya dasa, kafin sahabbai su gama haula fa'ur rashidina sai da musulunci ya zo hannun Kano, har Najeriya sai da ya zo. Tunda ya zo Nijar, in ya zo Nijar ya shigo Najeriya. Labarin da aka bamu don Uqbatu bin Nafi'in tun a zamanin Sayyidina Umaru ya buɗe, suka buɗe Misra. Suna buɗe Misra kuwa musulunci ya shigo Afirka ko? To mu kuma a lokacin muna da kasuwanci tsakaninmu da me? Da mutanen Misra. Tun a wannan lokacin ake sa ran zamanin Sayyidina Umaru musulunci ya shigo ƙasashen nan namu. Dan ya tabbata ya shigo Nijar. In kuwa shigo Nijar muna da alaka da su ta kusa, dan alakan mu ɗaya, kabilan mu ɗaya ko ya shigo nan. Ya ce wa laisa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda'a. Annabi ya rasu yana ɗan shekara 60 ko 60 da nawa, 63, amma tsakanin gemunsa da tsakanin ainihin kansa, ra'sihi kansa, wa lihiyatihi da gemunsa, babu, shine laisa, babu 20 sha'ratan bayda'a, babu furfura guda 20, babu farin gashi guda 20. Allah kuna ganewa? Babu malam. Ita ma Annabi ya ce shayyabatni Hudun wa akhawatuha, suratu Hud da yar uwarta su suka sa ne wannan dan furfurar. Irin sa'amma, an gane, surori ne da a cikinsu akwai bayanin tashin alkiyama, akwai bayanin mutuwa a ciki, su suka sa kan Annabi yayi wannan furfurar. Amma gaba ɗaya kansa shi bai kwantsame ba. An gane irin kwantsame wadda yanzu ku kalli inda gemu na ya me ya yi fari kal. Me dalili malam? Malam Tinubu ne, ba wani abu, Tinubu ne. Allah ba shi ba wani abu, wallahi shi ne. To a zamanin Annabi su hankalinsu kwance malam, duk tashin hankali babu. Domin Annabi ya ce lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun. Annabi kafin ya rasu ya ce mana yanzu babu wani abu da ya shawara a duniya illa bala'i da fitina, haka ya ce. Daga mutuwar Annabi ko bala'i ya rinka durowa a dunan ƙasar nan, har mu mutu bala'i ne zai rinka dorawa. Dan Annabi ya ce lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun, babu wani abu da ya shawara a duniyan nan sai bala'i da fitina. Mu yanzu muke gani, mu yanzu muke gani, muna yara malam, akwai nutsuwa ko ba nutsuwa? Akwai nutsuwa malam, akwai kwanciyar hankali. Zamanin Annabi ba za su yi farfara ba malam, dan ita farfara tashin hankali yana kawo ta. Karka ɗauka tsufa ne wani jiban. Ni ɗin nan ba tsufa ba ne Allah, wallahi da gaske nake gaya ma, kar ka ɗauka, duk da cewa na kusa 60 ɗin, amma Allah ba tsufa ba ne, firgici ne da tashin hankali. Idan tun wajen Buhari, tun Tinubu, duk sanda aka saki bom ɗin nan, an gane, na rantsa da Allah ne wata guda ƙirji na yana ciwo. Allah kawai an saki bom a wani wuri malam, an gane ko, da dam dam duk ba muna ji ba, sai ne wata guda ƙirji na yana ciwo. Shikenan furfuran nan ta fara fita, shikenan Buhari ya zo ta ƙaru, shikenan gashi. Kage tashin hankali ne malam. To sai da na Rasulullahi ba shi da furfura da yawa, guda 20 ce in ji Anas ya gaya mana. An Jabirin, an karbo daga Jabir bin Samurata, kala ya ce Kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada shamida muqaddamu ra'sihi, kun ji gaban kansa haka shine dan yi furfura, shine shamida, kalmar shamida furfura. Walihiyatihi, da gemunsa ya ɗan yi furfura. Amma fa wa kana, Annabi ya kasance idan da hana, idan ya shafa mai, saboda man wani sa'in mai kala ne, irin miski ne, shi kuma miski ka san akwai fari, akwai jan miski. To idan ya shafa mai a kansa ko a furfurarsa, lam ya tabayyan, ko a gemunsa, sai ka ga ba za ka ga furfurar ba, tun da dama ya bata da yawa. Duk sanda Annabi ya shafa mai a kansa, man da Annabi yake yawan shafawa kuma akasari almiski ne. Wa idza sha'isa ra'suhu, ya ce amma idan kansa ya zama yayi ainihin kura, shine sha'isa, irin bai wanke ba, to in Allah yadda ta bayyana sai kaga furfurar ta bayyana yayin da man ya tafi kenan, yayin da man ya bushe. In ka shafa mai akan ka akwai yanayin da zai bushe ko ya zama babu. To idan ya bushe saboda ya yi wanka yau, gobe ya yi wanka, jibi, sai kaga idan ya siɗe ya tafi, to a nan ne furfura Annabi take bayyana. Wa kana kasira sha'rin lihiya, Annabi yana da yawan gashin gemu, gemu ne da shi mai yawa, ɗin nan ɗinsa ka gani nawa inda ne tsakure din na rereye shi ba a so, an fi son ka cika shi ya cika nan, ka cika shi cikakke. Yayin da ka ga mutum mai cikakken gemu, ka rinka hararowa irin haka gemun Annabi yake. Gemun Annabi ba irin ainihin shagiri ba ne irina ko irin mu, dan ni ma ba shagiri ba ne, yanyanke shi nake yi. Ina fata an gane, Allah ka yaye mun. Ina fata an gane, Allah ka yaye mun. Ni ma ku tana da addu'a in bashi ya cika. An gane, wani sa'in naɗi na ne ki ƙuraje, sai isa nake da ya fito nake kankarewa, in ya daɗe sai in ji zafi, sai in ji ƙuraje. Amma ina ta burin Allah ya tabbatar mun yana da cikakken gemu. To kuma siffa ce ta kamala, siffa ce ta mutanen kirki. Da Allah ana ganewa. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, wajahuhu misla saifi. Da Allah tambaya nake, fuskar Annabi kamar takobi take? Ƙala la, sai sabon nan ya ce kakka ƙara kamanta siffar Annabi da takobi. Bal tafi kana misalan shamsu wal qamari, sai dai ka ce fuskar Annabi kamar me? Kamar rana ce, kamar wata ce. Don me? A nan yana nufin fuskar Annabi kamar ainihin takobi take wajen kyalkyali. Ai takobi yana da kyalkyali, in dai wanda aka goge shi ne, ƙarfe ne mai kyau, za ga tana wawal wawal wawal. Ya ce kai fice, ka ƙara siffata Annabi da fuskarsa da me? Da ainihin kyallin me? Kyallin takobi. Fuskarsa ta kamar rana take, kamar wata take don kyallinta. Wasu ka ce kuma a nan wajen wa kana mustadira, malam yana son ya nuna ma ba kamar takobi take, amma hadda siffar takobin ma wani sa'in takobi ba a lankwashe take ba. Takobi ai mustadiran ce, a lankwashe take. To siffar fuskar Annabi siffa bice da ita, tana da kyalkyali da haske, sannan a kewaye take. Fuskar Annabi bulbul ce kenan, ba fuska ce irin wacce za a ganin ya faɗa ba, na irin fuskar Fulani. Dan in ba Fulatani ne mutum, za ka ganin ɗinsa wani sa'in ya faɗa, ko irin siffa ce doguwa haka wacce nan ƙashi, an gane? A siffa ce mustadiran. Idan an ce mustadiran, mudawwara kenan, a kewaye take, bulbul take fuskar sayyidina Rasulullahi. Siffa biyu ce, tana kama da hasken rana, an gane, tana kama da hasken wata. Hasken wata ko wata ko rana, da Allah ba kewaye suke haka ba? Ba mustadiran ba ne? To irin siffar fuskar Annabi kenan. Ya ce kaka ƙara siffar Annabi da cewa wai fuskarsa kamar takobi ce, ta fi takobi. Kuma shine tashbihi baligi, kuma shine yabo. A kiyaye, idan za ka yabi mutum, to kana siffata shi ne da siffar da kake tunanin ta linka tasa. Da Allah ana ganewa? Haka ake, shine ka'ida. Amma an ka siffata shi da siffar bata kai shi ba, bata linka tasa ba, ana ce masa zambo. Sai sa nan ya ce bal, kakka ƙara cewa kamar takobi ce. In ka ce kamar takobi, ka rage wa Annabi daraja, ka rage wa Annabi siffa. Ka ce kamar rana take ko ka ce kamar wata, sun fi ma siffata yi da kamar me? Da kamar wata, ba kamar rana ba. Suka ce saboda me? Saboda wata kakan iya ɗaukan ka kallar sosai, ka zira ma ido, amma rana ba ka iya kallanta sosai, sai ta kwalle ma ido, ta lalata ma ido. To kallon Annabi ko baya lalata ido. Da Allah ana ganewa, ƙara wa ido albarka yake.
An gane da kyau, sai sa akasari sun fa siffata da cewa a kyalli din da walwalin waliyo malam kamar wata fuskar annabi take. Wa ra'aytu al-khatama, ya ce ni Jabir dan Samurata na ga hatimin annabtaka inda katfihi, a daidai kafadarsa, misal baydatul hamamati, kamar kwan tattabara, yushbihu jasadahu, amma fa kama yake da jikinsa fa, shi fa na nama ne fa, an gane, ba wai a'a liƙa shi aka yi ba, ba hoto ba ne, naman jikinsa ne, amma sai ya ɗan tudu haka. Kalli inda na ɗan kewaye haka, sai ya ɗan tudu haka, kuma a jiki aka rubuta mai Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Nama ne malam, ina fata an gane, hatimin annabtaka ne a jiki. Muttafaqun alaihi, rawahu Muslimun, ya ce wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. An al-Bara'i, an karbo daga Bara'u dan Azib radiyallahu anhu, ya kula yana cewa kana Rasulullah, annabi ya kasance rajulan, mutum ne, marbu'an. In an ce marbu'an, matsakaici ne a halittarsa, komai nasa shine marbu'an, ko ka ce raba'atan. Kaga kenan a nan ya ɗauko mana siffacin da ya ce laysa bid-dawilil ba'ini wala me wala bil qasiri. Idan kana cewa marbu'an, shi matsakaici ne a komai nasa. Bai da ma bainal manki baini, yana da faɗin kafaɗa. Daga nan ne za a gano annabi jayin ne, an gane, dan duk mutumin da yake da kankanuwar kafaɗa za ka same shi ba yayi girma kamar ni, za ka ga ban da girma ai, an gane ko? To ina da za ga duk mai faffaɗa kafaɗa, an gane, to za ga mutum ne wanda yake jayin. Dan haka rinka hararo annabi jayin ne, kar ka ɗaukar ɗan tsurut, saboda yana da faɗin kafaɗa, saboda komai nasu cikakke Allah ya mara. Azimar jummati, yana da yawan gashi, shine jumma. Ila sha'amatu uzunaihi, saboda yawan gashin annabi wani sa'in yana lulluɓe kunnensa. Malamai suka ce idan bai saisaye ba ne, idan bai gyara ba, dan wani sa'in yakan kirawo a yanyanke, a yanyanke, a dan gyaggyara mashi, to shine sai ga gashinsa kawai ya tsaya iya tsakiya. Amma idan ya bari ba yana karuwa ba ne? Ko mu yanzu idan zaka bar gashin ka baka zuwa kana saisaye kana rage shi, ai cika ma kai zai. To idan bai rage shi ba, ba a yi masa saisaye ba ka an dan daddatse, to gashinsa haka yake towa mai tsayi har sai ya lulluɓe nan. Nan shi yake ce masa shahamatu uzunaihi, fatar kunne. Gashinsa wani sa'in yana zuwa ƙarƙashin fatar kunnen nan har ya tsallake fatar kunne. Idan ko ya sa an daddatse ma, an daddatse mar da Allah ana ganewa, sai ya zama wafara, shi suke ce ma wafara. Alayhi hullatun hamara'u, ya ce annabi yana sanye don yana yawan sa hulla. In an ce hulla, kaya asin da asin. A ka'idar Larabci suka ce hulla kaya asin da asin. Ku kalle da na sa rigar nan nima da wando na ya zama iri ɗaya. To shi izari da rida'i, izari wanda ake ɗaurawa, kasan ita ce mafi yawan suturar Larabawa a zamanin annabi, ina fatan an gane ko. Sai kuma wanda za a yafa shine wanda muke zuwa aikin haji ko aikin umara, an gane, mu ɗaura mu yafa. Idan ka sa ka yafa iri ɗaya, su ake cewa hulla, shine sai ka fassara asin da asin. Hamara'a, amma waɗanda akwai rotsi-rotsin ja a jiki. Annabi bai taɓa sa kaya ja ba. Dan ka ce hamara'u nan, akwai masu fassarawa ya siya hamara'u ja, ba ja bace, bai taɓa sa kaya ja ba, ya ma hana. Kan gane, kaya ja na mata ne. Abinda suka ce hamara'a, siyara'a ake nufi, kamar da duk malamai haka suka ce, ita ce a jiki akwai fari da ja, fari da ja, fari da ja. To da yake kalmar ba za su ce ma fari da ja ba, shine su ce ma hamara'a, an gane. Amma akwai roɗi-roɗin fari ja, fari ja, ko kore ja, ko kore ja, wannan shi ake ce mar hamara'a. Ma ra'aytu shay'an, in ji bawan Allah nan Bara'u, ya ce wallahi ban taba ganin wani abu kadda da ɗaya ba a hasana minhu, wanda ya fi annabi kyau, hususan idan ya sa ma hulla hamara'a, idan ya sa ma kaya asin da asin. Ya ce tun da nake ban taba ganin mai kyau kamar annabi ba, kuma ba za ka gani ba har a tashi kiyama, Allah bai ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya li Muslimin, ta Imamu Muslim, sai ya ce sha'ruhu, gashin sa, ya darbi mankibaihi, yana dukan kafadarsa. Ma'ana yayin da gashin annaba har ya zo kafadarsa, yayin da bai yanke ba ne. Shine wacce ruwayar da ya ce ila shahamata uzunaihi, dan yana da yawan gashi annabi. Gashinsa kuma kar ka ɗauka gashi ne duguzunzun irin namu na Hausawa, irin wanda zai duguzunzun ɗin nan ya miƙe.
Shine wanda yake ja'adu ba kenan, alƙadadu. A'a, gashi ne irin na Larabawa kwantacce haka. To yana tafiya sai ya ɗan taɓa nan kafaɗarsa, yana taɓowa, amma yayin da bai yanyanke ba. Yayin da ya sa aka yi mar irin gyaran kai aka yanyanke, to sai kaga ya tsaya daidai bayan kunnensa, iya nan kunne yake tsayawa. Wani sa'in idan ya bashi yakan zo har kafaɗarsa. Shine ma'anar da ya ce ya durbu manki bai. An Simaki bin Harbin, so nake yi mu gama da wannan babun sai mu tsaya a nan ko? Ka ga mun yi biyar ɗin nan, ai kaga mun yi wutiri. Dan ni ka'ida ta dama in zan yi nakan yi wutiri ne, ko in yi uku, ko in biyar, ko in yi bakwai. Yawwa, mu karasa ko? An Simaki bin Harbin, an karbo daga Simaku dan Harbin. Kala ya ce samiti Jabir bin Samurata, na ji Jabir dan Samurata radiyallahu anhu kala ya ce kana Rasulullah. Nan fa duk siffofin annabi ake siffata mana ta halitta, yadda Allah ya halicce shi, ka ringa hararowa. Shine ka'idar da malamai suka bayar, suka ce idan kai mafarki da annabi, ka zo ka ce na ga annabi, sai a ce to yaya yake? Idan ka faɗi yadda yake bayanin nan, sai a ce ma shi ne. Idan ba ka ba, sai a ce ba shi ka gani ba. Duk malamai sun kawo wannan, sun tafi akan wannan. Yasa ku tsaya ku san tarihin siffa annabi, saboda in kai mafarki annabi kana tashi zaka ji haske ya dame ka, zaka ji farin ciki, saboda me? Yadda ka karanta haka yake. Amma kana tashi kaga wani ne kawai baƙi da shi, an ce ma baki ne annabi? Eh, mun ga ma, mun ce ma ja ne ma gau, mun ce ma fari ne gau, mun ce ma shi matsakaicin haske ne, mai fari ne shi, amma matsakaicin fari, shi ba fari kwalba ba kuma me ba ja ba. Kaga kenan annabi ba baki ba ne. Yayin da dukkan mafarki ga wani mutum baki, ba shi ba ne. To sai yasa a tsaya a rinka jin siffar nan sosai. Yace annabi ya kasance dhali alfami, yana da wadatar baki, bakinsa yana da faɗi, ba mai tsukakken baki ba ne. Wannan kamala ce. Ko yanzu ka jarraba, duk mutumin da yake da ɗan ƙanƙanin baki ba shi da basira, za a ga ba shi da fasaha, baya iya jawabi sosai. Mai yalwataccen baki ya fi surutu, ya fi bayani, an gane? Don haka Allah shi kuma yau annabi ko mai cikakkiyar halitta, wadatar bakin nan da ya yi mar, za ka ga annabi yana da basira, yana da jawabi, an gane? Amma ka yi ɗan tsukakke mai ɗan tsayi, da Allah mutum yana kyau? Mace tana kyau idan bakin ta tsukakke ne? Ba ta kyau malam. A ce tana da wadataccen baki ta fi kyau. Annabi yana da wadataccen baki, shine ma'anar dali alfami. Ashkala la'aini, annabi yana da kin idanuwa, shakala'u ne shi, ashakalu ne. In mace ce sai a ce shakala'u, an gane? Wato kuma anan ma'anarta ita ce me? Ita ce inda idan zai zamo fari kal, amma kuma bakin baki kiran, shi ake cewa ashkala. Don haka idan sai na Rasulullahi farin fari kal ne malam, shi kuma bakin baki kirin ne, shi ake cewa ashkala. Manuhusha ta baki. Kala sai na ce kultu ma shakala la'aini, me ake nufi da shakala la'aini? Kala sai ya ce dawili shaqqil aini, mai tsayin tsagin idon ne. Idansa wato yana da ido gada-gada kenan. Shi anan ya fassara da shi ainihin faɗin wannan ainihin ƙwayar idon yana da faɗi, an tsaga shi mai tsayi ne, amma malamai sun ja da shi. Ƙalan Nawawi, gashi nan a ƙasa, na sauka ƙasa. Imamun Nawawi ya ce fi sharhihi ala Muslim: wa amma qawluhu shakala al-aini, fa qala al-qadi, alqali Iyalfa yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, wanda shine farko-farkon wanda ya fara yin sharhin Sahihu Muslim. Malamai irin su Imamun Nawawi suka zo duk suka yi matsakuri. Yanzu ba ma mu san sharhin Imamun Nawawi, Imamu Alƙali Iyad din ba. Wanda muka fi sani na Imamun Nawawi, in ka je kasuwa yana nan 9 ne. Duk ainihin na Imamu Alƙali Iyad ya yi tsakuri, an gane tsakuri, ya yi summarizing ɗinsa, abin da ya yi kenan. Ya ce Alƙali Iyad ya ce haza wahamun an Simakin, ya ce wannan wahami ne daga Simaku, ba daidai ba ne. Bittifaƙil ulama'i, a haɗuwar malamai. Wa ghaladun zahirun, ya ce kuskure ne zahiri. Wa sawabuhu, abin da ya zama shine daidai, mattafaqa alaihi ulama'u, shine abin da malamai suka hada kai. Wani qalahu Abu Ubaidin, Abu Ubaidin ya ciro, wa jami'u ashabul garibi, da gaba ɗayan malaman da suka san fassarar kalma baƙon kalma a Larabci, suka ce anna shakalata shine humratun fi bayadil ainaini, shine ashkala, shine idan a ce gashi nan fari kal, amma kuma ita ne ita bakin bakin, a ce gashi baki suluk, amma a zagayen bakin sai a zagaye shi da wani dan gwal, wani dan jaja-jaja haka.
Sai ga idan Annabi inda ka san gwal, shine kalmar ashkala. Amma ba yana nufin ƙwaran ya idaniya ce take da faɗi ba, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa. Shi ne ta yi fasara sai ya ce ai ɗawili shaqqil aini, wato ya ka ce tsagin idan kenan manya manya ne. Ina fata an gane, ba tsagin idan ne manya manyan ba. Da Allah ana ganewa? A in an ce ashkala shine akwai wani ratsin ja da yake tsayawa a shi kwaran ya idaniyar a bakin bakin baki kirin ne, amma sai aka ratsa kamar wani ɗan ratsi na gwal haka, inda ka san gwal haka aka ratsa, haka idan sai na Rasulullahi yake. Ya ce kuntu, sai na ce ma manhusal aqib, me ake nufi da manhusal aqib? Qala, sai ya ce qalil lahmil aqibi, shi mai kankanin naman dunduniya ne. Muttafaqun alaihi, ya ce an hada kansa wannan hadisi. Hadisi na biyar, ana bi Tufaili, an karbo daga Abi Tufaili radiyallahu anhu kale ya ce ra'aytu Rasulullah, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma ala wajhi al-ard rajulun ra'ahu gairi. Duk duniya a yanzu ba wanda ya ga Annabi in ba ni ba. Shine na ƙarshen mutuwa a cikin sabon Annabi. Ana ce ma Tufailu, Abi Tufailu Dausi, a Basara ya rasu. A san da yake faɗar wannan maganar shine sahabin Annabi na ƙarshe a duniya. Sai sa ya ce wa ma ala wajhil ard rajulun, babu wani mutum a doron ƙasa a yanzu ra'ahu da ya ga Annabi gairiyan ba ni ba. Duk sun mutu, shekararsa wajen 120 a duniya. Ƙala ya ce faƙultu lahu, sai na ce da shi fa kaifa ra'aitahu, ya kaga Annabi? Sai ya ba mu malam bayanin Annabi a taƙaice. Kana abayada, ya ce Annabi fari ne, kabu ba baki ba ne, mun ga ma kuma farinsa, farin ma sai ya ce malihan, Annabi kyakkyawa ne. A dungule ke gaya ma. Sai ya ce muqassadan, komai na halitta Annabi matsakaici ne. Kaga ya ba mu labarin Annabi a dunkule saboda baya son ya bayani can. Sai ya ce muqassadan, komai na Annabi an yi mashi matsakaici. To kai ma tun da ka ji an faɗa an ce matsakaici, komai na Annabi matsakaici, kaga kenan da halittar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai marƙato mai yawa ba, bai mar ɗan kankani ba. Komai na jikin Annabi a kansa bai makato irin da za a ringa ce kai wane yana da kyau a ringiza, bai ma ƙaramin kai ba a ringa ce ma shillo, mai shillo, mai kan shillo, ko ba haka ba ne? An gani Annabi bai ma ido ƙanana ba, bai ma ido manya manya ba, bai ma hanci botorami ba, bai ma ɗan ƙanƙani ba, bai ma baki wargajeje ƙato ba, an gane, bai ma ƙanƙani ba. Don Allah kuna ganewa? Hannayensa, ƙawahuwansa, tsayinsa, an gane, komai na Annabi muƙassadan, shi zaka kiyaye. A taƙaice Allah yawa Annabi matsakaici ne, ya yi mara mu'tadilan, matsakaicin halitta Allah yawa sai na Rasulullahi. Allah madaukin sarki ka azurta mu da ganin Annabi duniyar mu da lahirar mu. Rawahu Muslim, ya ce wannan hadisin Muslim ne ya rawaito. Wannan hadisai ƙwaya biyar ya rawaito mana, sun ishe ka sanin halittar da aka yi wa Annabi. Ko hadisin nan na ƙarshe ya wadatar da kai. Kana abayada, fari ne, malihan, kyakkyawa, muqassadan, matsakaici ne a halittarsa, shikenan ya wadatar da kai. Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ka datar da mu. Insha Allah, kamar yadda dai aka nema, duk Asabar din farkon wata za mu zo mu dora. Duk Asabar din farkon wata insha Allah za mu dora. Ya fa ce ba a yi malam, duk dan kankanin da abin da muka samu jama'a, ya fa ce ba a yi, shine ka'ida. Da hakan sai ka gan Allah da wata mun ce yau mun hada hadisan nan guda 100, kuma yanzu kafin wata mai zuwa ka haddace hadisan nan guda biyar inda gaske kake. Ya za a yi ka haddace? Je ka da littafin nan ka ringa koya wa yayanka, koya wa matarka, koya wa yayanka. Jama'a, koyar da bai na sa ya zauna. An gane? Ku yi ta nanatawa kuna yi kafin wata mai zuwa. An gane? Kaga sati nawa kenan? Sati 4 za mu ɗauka in Allah da ka haddace hadisin nan. Sai kenan sai yaranka su taso, duk inda aka ce su bayanin Annabi za su iya yi. Duk inda aka ce ma ya annabinka yake, an ce yanzu baka san annabinka ba, sai ka ji rau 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 suna kawowa, sai ga sun taso da albarka mala. An gane? Ba irin yanzu mala da an ambace su duk abin da yake na ɓanna za ka ji rau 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 suna kawowa. An gane? To don haka wannan littafi da malamin nan ya tsara gaskiya abu ne mai kyau yayi. Yana da kyau kamar yadda ya ce a ringa koyar da shi a masallatai, a ringa koyar da shi a islamiyoyi. Ina fatan an gane. Dan yanzu ne a islamiyya ta ma insha Allah zan sa littafin nan. So muke yara su iya sallah tukun, su zakka, su azumi, su aikin haji. Da sun yi wannan, to irin waɗannan su kuma wajibi ne a ringa koya musu su ma. Ya Allah ya sa mana albarka. Ya Allah ka ji kan mai gidan nan, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa, ƴaƴansa ka kwarara masa albarka.
Allah kwararawa yayansa albarka. Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa matayenmu, Allah ya gafarta wa ƴaƴayenmu. Allah ka kwarara mana albarka da mu da matayenmu da ƴaƴayenmu. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. Allahumma subb alaina alkhaira sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.